Bismillahirrahmanirrahim. Na barwa zuciyata kashi na huɗu. Suna fitowa babu kowa sai mota ɗaya a kuma gurin. Sun juya da nufin komawa part ɗin Fulani, sai ga wani haɗaɗɗen handsome ya fito cikin takun shi na ƙasaita, har ma ya ƙaraso kusa da su ya ce, "Assalamu alaikum, Baby Aisha, ba ku tafi ba ne?" "Eh, small daddy." "To ku dawo mu tafi." Dije ce da ke kuma tsaye kusa da Baby Aisha ɗin ta ɗago ta yi da kuma ɗagowa ta da zumma yin magana, sai ya yi mata kwarjini. Kai ya ɗaga mata tare da cewa, "Kar ki damu, ni ma na makara, makara na yi." "A'a, ka bar shi, mun fasa zuwa ma ai." Ta ja hannun Baby Aisha ɗin. "Haba, ya zaki ce haka? Ni fa ba zan kai ba zan sai da ku ba." Da wani irin salo ne yake magana don wai har sai da ma Dije ɗin ta murmusa. Ba yadda Dije ta iya, haka kuma suka shiga motar suka fara tafiya, don shi yake driving da kanshi. Shiru ne ya ratsa motar, babu abin da kake ji sai karar AC da ke kuma ta aiki. Gyaran murya ya tare da cewa, "Ke ya aka yi har kuka makara?" Shiru Dije ta yi tare da kuma cewa, "Wannan ɗan duniyan mutum ya cika magana. Beauty, magana nake fa." "Ba komai Tom, shikenan, tunda dai ba za a faɗa min ba." A haka dai har suka isa a bakin wani tafkeken hall da ke cikin babbar masarautar. Ya yi fakin tare da kuma kallon DJ. "Beauty, mun iso." "Small daddy, ni ma ka rinka ce min beauty ɗin. Da kana ce mani anti. Da kana ce ma anti na murmushi, da kana ce ma anti." Murmushi yayi, "To yar anti. To Farot, tashi mu fita, ko in kuma maganar zaki zo zaki yi, to ki zauna ki shiga yin maganar. Diyar okay, ki ci gaba da yin maganar. Diyar ta wuce Farot, diyar ta wuce Farot, sai ki hana ta magana da ubanta kuma. Shi yasa ta zama aku, tun da na ga kuma kai ma hakan kake. Ni ne aku, ke kuma fa peacock ko?" Aiko DJ ta cika ta cika ta cika ta cika tafiya a fusace tare kuma da ɗaukar Baby Aisha ɗin. "Sai ne miki duka in kina surutu mara amfani." "Sorry aunty." Allah wuci zuciyar antin baby. "Fushi aka yi da ni ne? Ba ke kika fara tsokanar mu ba?" Ɗago idon ta yi wanda kuma suka cika tab da ƙwalla. "Ni ba ni, ka rabu da ni kuma, Allah sai na gaya ma mamma tunda dai ka ce man ɗawisu." "Sorry aunty, kar ki gaya ma mamma, kin ga dai kar ki gaya ma mamma tunda dai ka ce ma tunda okay, kar ki gaya ma mamma, kin ga za ta zage ni, za ta zane ni." Har da ma wani yarfa hannunsa alamar yaro mai yaro ne. Mai DJ za ta yi banda dariya, shi ma ita ɗin ya yi suka wuce abinsu. Suna isa bakin ƙofa aka buɗe musu, kasancewar an san su suka kuma kutsa kai cikin gurin. Tun daga farko DJ ta fara jin kiɗa na tashi, aiko nan da nan jikin DJ ya fara tsima saboda DJ akwai son bida'a. Tare suka jera kamar wasu taurari, don shi ma Lamiɗo ba baya ba ne wajen kyau. Baby Aisha kam na tsakiyar su har suka shiga cikin mutane. MC babu abin da yake sai wasa Lamido da DJ, don duk tunanin shi DJ budurwar Lamido ce. Yana high table inda kuma yau ya fito ne a asalin prince ɗin shi, duk da dai fuskar shi a ɗaure take, hakan bai hana kyansa fitowa ba. Yana cikin tunaninta ne sai kuma ya ji abin da MC ya ce, ji yayi kuma kamar an buga mashi guduma aka. Duk ɓacin rai ya kama sa, ya ce a zuciyarsa, "Za ki ci ubanki ne, wannan ɗan iskan material ɗin ta sanya kenan." Ita ko DJ suna ƙarasowa ta yi wajen su mammaɗin za ta zauna kenan, ta ji Lamiɗo ya ce, "Akwai seat ɗinmu." Maƙe kafaɗa ta yi tare da turo ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Ni tare da mamma zan zauna." "Bishi mana, ba yayanki ba ne ba shi ma?" Raurau ta yi da only eyes ɗinta kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba shi ne yake tsokana na ba, ya ce maki me? Wai ni ce wai peacock in ji shi." Dariya kuma mamma ɗin ta yi ta ce da take tare da cewa, "Ai ya daina, ko baka daina ba son?" "A'a mamma, na daina." Bin shi ta yi suka kuma jera har mahallinsu suka zauna, inda MC ya kirawo ango da amarya. Kin tashi yayi saboda ya hayaniyar gurin har ma ta fara sa mai ciwon kai. Anti Karimatu ce ta zo har inda yake tare da mashi wata magana a kunne, sai kuma na ga ya tashi ya fara tafiya cikin takun nan nashi na ƙasaita. Da gadara ya je tsakiyar gurin ya tsaya. Ita ko Gimbiya Naja'atu sai ɗan jujjuyawa take abinta, nan fa aka yi musu barin kuɗi. Bayan sun koma sun zauna ne aka kira ƙawayen amarya, wanda kuma sun sha kyau cikin wani irin tsadaddan lace, Lagos lace white da kuma red.
Sun yi kuma kyau, sun yi rawa sosai, suka dawo suka zauna a bansu. Sannan su ma abokan ango ɗin su ma suka zo suka yi tasu rawa. Na MC ya ce ƙanin ango kuma amininsa ya fito shi da madam ɗin shi. Shi ko Lamido da yake ta ba su Dije labari suna ta ƙyalƙyata dariya. Ya miƙe tare da cewa, "Ku taho mu tafi." "Yaya Lamido, ba cewa aka yi kai da madam ɗinka ba?" "To ai bani da wata madam ɗin, kin ga kuma ƙanwata da 'yata ba sai su mini kara ba. To mu je." Nan suka dai ƙarasa filin inda MC ya ce su faɗi song ɗin da suke so. Lamido ya kalli DJ tare da cewa, "Wace kike so?" "Sabuwar waƙar Ado Gwanja." Yarinya ya dariya ya tare da faɗawa DJ ɗin. Na aka kunna wasu DJ da ka kun menene da ka kun ji ɗan kiɗa na okay, sai rawa sosai DJ ɗin take rawa, inda kuma Lamido ke mata barin kuɗi. Nan Musin shi ma kuma ya shigo ya fara yi wa DJ liƙi, su mamma ma haka. Tsaki yake yi ta bugawa kuma duk shi ya ɓaci, ya kuma rasa dalilin yin hakan. Tsakin da yake kuma yi ne ya sa Gimbiya Naja'atu kallon shi, shi ko a jikinsa ma. Ya yi wa Muhsin text, sai ga kuma Muhsin ɗin ya ƙaraso gurinsa. Kallon fuskar shi ran Yarima ɓace kawai kawai ya gane me yake nufi. Sai kawai ya nufi MC, nan kuma aka tashi inda mutane sun ci sun sha. Suna isa gida ya wuce part ɗin shi. Ya yi wanka, ya sa wata milk ɗin jallabiya mai dogon hannu da hula. Ya kai ya kawo, ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai buga tsaki yake. Nan ya sa wata kuyanga ya ce, "Kira min Khadija." Cikin sauri ta tafi, sai gashi kam sun dawo da Dije da baby Aisha, wadda Dije bata san ma ta biyo ta ba ma. Bewar na fita kam ya waigo tare da cewa, "Ke baki da kunya ko? So kike yi ki koya ma 'yata ko?" "To yaya, yanzu kuma me nayi ne?" "Baki ma san me kika yi ba ko? To kneel down, tunda dai baki ma san me kika yi ba." Cikin shagwaba da ta kuma zame mata ma jiki yanzu ta ce, "Ka yi haƙuri, ni fa ban san me na yi ba Allah." Cikin zuciyarsa ne ya ce, "Ya ilahi, me wannan yarinya take so ta mai da ni ne? Waye ya baki izinin saka wannan matsatsiyar kayan da yin rawa kuma a gurin fati? Sai kin koya ma 'yata bid'a ko ɗabi'un banza ko? To daga yau kar ma na ƙara ganin ki da wani. Sannan daga yau kuma ki daina saka gyale, hijabi za ki rinka sakawa, kar ki ƙara sa irin kuma wannan kayan banzan, kin ji ko?" "Ai mamma ce ta ce wai na saka su." "To saboda 'yata abin da ta ga kina yi fa shi za ta rinka yi. Idan haka na don haka shi yasa na hana ki daga yau." To ta ce kawai tare da kuma tuna ƙaramin bakinta ta wuce, don a gajiya ma take. Yau ta kama Lahadi ne wadda kuma tun asuba duk wata baiwa da ke cikin masarautar Kano bata koma bacci ba. Wasu na babban kicin ɗin masarautar, wasu kuma suna gyare-gyaren gurin da za a yi ɗaurin aure, kowa da aikin da yake yi. Ƙarfe 2:30 na rana aka ɗaura auren Yarima Abdulahad Abubakar Lamido da amaryarsa Gimbiya Naja'atu Abdullahi Jamilu. Ɗaura auren da ya tara dubbannin jama'a masu kuma faɗa aji a ƙasa da ma kuma ƙasashen ƙetare duk sun halarta. An kai amarya sashenta da yake cikin masarautar, wanda kuma ya sha gyara sosai ya yi kyau. Gimbiya Naja'atu ce hakimce a gefen royal bed ɗinta. An sha kyau har ma an gaji, sai ƙamshi ke tashi don duk inda ta motsa sai ka ji shi. Wanka ta shiga toilet ɗin ta yi. Ta fito ɗaure da towel, ta kuma tsane jikinta, sannan ta shafa lotion kala-kala. Sannan ta shafa yar powder ta kaɗan, ta shafa lipstick, sai kuma shining lips ɗinta yake yi. Sannan ta ɗauko wata yaloluwar rigar bacci iya gwiwa ta sa, sannan kuma ta ɗora alkyabba mai tsadar gaske. Kai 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 ta zauna kan gadonta. Komawa ce ta zauna kan gadonta kenan, wasu kuma kuyangin suka shigo da ledoji a hannunsu suka ce, "Gashi," in ji sarauniya. Fulani suna kuma ajiyewa suka juya abinsu. Nan tewa kuyangin da ke kuma ɗakin alamu da su tafi, tashi suka yi suka fita suka bar ta ita kaɗai. Suna fita ta ji sarkin ƙofa na shaida shigowar Yarima. Da sauri ta tashi ta je gaban mirror ɗin tare da gyara kwalliyarta da ƙara fesa turarurruka, sannan ta dawo kan tsakiyar gadonta ta zauna tare da rufe hular alkyabbar jikin nata. Ta ji da daɗin ƙamshinsa ya daki hancinta, ta lumshe idan nan ta ji kuma alamar ya kusa isowa. Yarima na isa ya ƙarasa gaban gadon yana binta da wani kallo, ya ma rasa me ya sanya mahaifin shi ya matsa masa da ya auri wannan yarinyar. Shi dai ya san ko da ya fara maganinta a lokacin da mai martaba ɗin ya sa shi akan ya je su fahimci juna, kwata-kwata ba ta mai ba.
Gimbiya Naja'atu da ke lulluɓe ta ji kuma wani irin haushi ya lulluɓe ta, me haka zai wani shigo ya yi shiru kamar ya mance ma da an yi ajiyar ta a gurin. Tana nan a zaune ne ya wuce gaban tankame wardrobe ɗinsa, ya ɗauki wasu kaya ya wuce toilet. Fitowa ya nufi bed, sai kuma ya tsaya yana mata kallon ke nake jira. Ta matsa gefe da sauri. Crown Prince ya hau ya kwanta abin shi tare kuma da rufe only eyes ɗin shi kamar mai bacci. Can kuma ya juya tare da gyara kwanciyarsa, yana mai cewa a zuciyarsa, Nan fa gobe dole sai an zo an duba wai ko wani abu ma ya shiga tsakankaninmu. Tsaki yayi wanda kuma ya sa Naja'atu da ke rakuɓe ƙarshen gado ta yi saurin kallon shi, yayi kamar ma bai gani ba. Yana mai jin haushin wannan al'ada ta gidan nasu don shi ya matsa na hakan. Yana wannan tunanin ne bacci ɓarawo ya awon gaba da shi cike kuma da tunaninta. Naja'atu na ganin haka ita ma ta gyara kwanciyarta cike da kuma jin haushin abin da Abdul Ahad ɗin ya yi mata, ta kwanta bacci ya yi awon gaba da ita. Asuba ta gari. Karfe 7:47 na safiya suka fito cikin sauri, hannunta riƙe da school bag ɗinsu da kuma lunch box, ɗaya hannun kuma riƙe da baby Aisha, suka shiga motar da ke kai su school, suka nufi makaranta abinsu. Suna zuwa kowace ta class ɗinta. Dije na shiga ta tarar da teacher ɗin basic science na kuma ciki. Cikin sauri ta shiga ta zauna seat ɗinsu tare da kuma ɗaukar book ɗinta ta fara kwafar note ɗin da yake yi. Yana tashi ko kallon inda take bai ba. Ya wuce toilet ya yi brush da wanka ya fito. Ya nufi closet ɗinsa ya ɗauko kuma wata dan ƙarerriyar gizna faraƙal ya saka. Ya ɗauko kuma watch ɗinsa da half cover ɗin 'yan kamfanin Gucci ya sa, ba ƙaramin kyau kuma yi ba. Sai baza ƙamshi yake yi. Ya kuma zauna akan sofa tare da ɗauko Apple system ɗinsa ya fara operating cike kuma da ƙwarewa. Tana ganin ya gama shiryawa ne ta tashi ta nufi toilet ta yi wanka, ta saka wani dan keken da keken Swiss lace pink color, ta yi kuma ɗaurinta ɗan daidai mai kyau, ta kuma yi kyau ɗin sosai dai. Naja'atu ma ba baya bacci gurin kyau. Tana kuma gamawa sai baza ƙamshinta take. Ta zauna gefen gadon tare da cewa, "Ina kwana?" Bai ko ɗago ya kalle tambaye ce, "Lafiya, ya kike?" Cikin alamun gajiyawa da magana yayi. Bayan wani lokaci kuma ya ce, "Ki san yadda za ki yi ki kare kanki." Ya faɗa ne tare da kuma miƙewa ya fita abinsa. Tunanin mafita ta yi can dai ta yi murmushi, ta miƙe tare da kwala ma wata kuyanga kira. "Mariya, shiga kicin ki ɗauko min wuƙa." To, tana kawo mata ta shiga kuma ɗakin tare da kuma sa wuƙar a tafin hannunta tare da kuma rintsa ido ta ɗan yanki tafin hannunta. Nan jini ya fara ɗiga. Nan jini ya fara zuba. Ta ɗauko wani farin ƙyalle da ke kan gado ta zuzzuba, sai da kuma ta gama komai ta je toilet ɗin ta wanke hannun nata. Sannan ta dawo ta kwanta cikin bargo tana kuma ɗan kukan kisar ƙasa ƙasa. Yana fita ya wuce tsohon part ɗin shi ya kwanta tare da kuma lumshe oily eyes ɗin shi, sai kuma zumbur ya miƙe kamar wanda aka tsikare shi. Ya fita kallon ɗakin nasa ya yi tare da kuma sakin wani ƙayataccen murmushi ya ce, "I like my disturbing Dija." Ni ko lallai Yarima, lafiyar ka kuwa ko dai ko dai? Dama period ɗin daga ita kuma sai breakfast. Yana kuma fita aka break ɗin. Suna fita ita da aminiyar nata Amina da ke rashin jin su ya zo ɗaya ne. Bayan sun gama cin abincinsu ne suka dawo da niyyar kuma komawa class, sai suka hango 'yar class ɗin su Fatima Abubakar da ke nufo su. Tsayawa suka yi har ta ƙaraso ta ce, "Yau fa na zo da alawa madara gullisuwa da kuma sayarwa, shine kuma na kawo muku in za ku siya." "Kawo mu gani." Aiko nan DJ ce ta ce, "Nawa nawa?" Ya ne ta ce, "Goma goma ce, ba tsada." Aiko nan DJ ta shiga daddakuna mata da ta taɓa kuma ta lashe hannunta har Fatima dai ta gaji da lashe-lashe ta fara yi mata magana don magana. Nan Dijen ta ce, "To ba ta sayarwa ba ce da zaki wani raina man hankali? To kin ja ma na fasa, banza kawai da bata ma san arziki ba." Nan Fatima ta ce, "Na ji ɗin." Ta tafi abinta. Turƙa shi su Dije kayan kwaɗayi ko kuma in ce kayan tsokana. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Allah da kaban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.